Tantiran Zamani, kashi na 41. Amir har a zuciya shi dai ya fi ƙaunar Ummakati a kan Hajara, don yana ganin Hajara a matsayin watsatsiyar mace, tunda a harkar bariki suka haɗu. Haka kawai ya ji Ummakati ta fi kwanta masa a rai fiye da Hajaran. Amma duk da haka shi dai ba zai iya da zuciyarsa ba, ya san dole ta fi karkata gun wacce ta fi kyautata masa a cikinsu. Yanzu ya gane abubuwa da dama, ya gane wani abun baka gane shi sai kana da mata biyu. Banda haka shi har a zuciyarsa bai taɓa sanin ƙazantar Ummakati ba, sai yanzu da ya ga tsaftar Hajara. Sannan bai taɓa lura da Ummakatin bata iya girki ba, sai da ya ji girkin Hajara. Ya yarda mata biyu suna da amfani a gun ɗa namiji sosai. Duk da wannan hankalin Hajara ya ƙi kwanciya, ita fa burinta ta zama sarauniya a gidan, ta zama ita ce mai faɗa a ji a gidan. Sam ba ta jin daɗin ganin ƙaunar da Amir yake nuna wa Ummakati, ta fi so ta ga ya tsane ta, ya ɗaukaka darajar ta fiye da Ummakatin. Tana so ta ga yana kyarar Ummakatin kamar karya, sannan ya daina ƙaunar 'yarta. Sam ba ta jin daɗin yadda yake ba wa kowaccensu haƙƙinta a cikinsu, daidai gwargwado. Burinta kawai ya dinga ji da ita ta zama tauraruwarsa. Hakan ya sa watan ta biyu a gidan ta samu nasarar fita unguwa, ta je wajen malamin ta ya bata maganin mata masu zafi, sannan ta ce da shi aiki zai mata, wanda zai sa Amir ya daina ganin kyawun fuskar Ummakati, sannan kuma ya ji baya son ganin ta kusa da shi, wato ya dinga kyararta da hantararta kamar karya. Sannan ta lura Amir yana matuƙar son Mami, tana so a cire soyayyar da yake wa mamin ta juya ta koma ƙiyayya. Malamin nata ya tabbatar mata duk abin da take so zai mata, matsalar dai ta kuɗi ce. Dama Hajara ta san zai buƙaci kuɗin, don haka da su ta tafi, nan ya mata haɗe-haɗe wanda za ta ba wa Amir ɗin ya ci abinci, da wanda za ta ba Mami ita ma ta ci abincin, sai na Ummakati ita ma ba sai an ba ta ta ci ba. Sannan ya ce kawai zai mata aiki. To a ƙarshe dai burin Hajara ya cika, don a yanzu Amir ko kaɗan baya son ganin fuskar Ummakati. Haka a yanzu ya daina ƙaunar Mami. Tana ganinsa za ta je wajensa sai ka ga ya hau zare mata ido da faɗace-faɗace. Haka abin ya fara damun Ummakati. Da ta yi tunanin kishiyar ta wata ballagaza ce, irin bata wani ga tashin hankalin da take tunanin gani ba, ashe tashin hankalin yana gaba. Gashi ko yanzu ta fara fuskantar sa. Amir ya daina shiga ɗakinta, tsakaninsa da ita ajiye mata kuɗi ko za ta yi wasu buƙatun. Ya tattara hankalinsa gabaki ɗaya ya maida kan Hajara. Ummakati ba ta jin daɗin dariyarsa sa'in da yake sashin Hajara. Gashi kusan kullum sai ya dawo da rana yin harka wajen Hajaran, kwata-kwata fa ya fita daga harkar Ummakati da 'yarta. Ba ta fuskantar kyara da wulaƙanci sai idan suna breakfast da dinner. A nan zai ta hararar Ummakatin, san baya son ya fiye ganinta. Gashi su ta wasa da dariya shi da Hajara. Mami na fara yin kuka irin na yara zai daka wa Ummakatin tsawa, ya ce ta tashi ta bar wajen, shi baya son hayaniya. Ganin haka sai Ummakatin ta daina zuwa cin abinci tare da ita, sannan ta daina ma girki da su, sai ta dafa ita da ‘yarta su ci ko su ƙoshi. Haka za ka ganta kullum cikin kuka ba dare ba rana. Matsalar tasu ɗaya ce da Ummakati da Amir, suna wasa da ibada. Idan suka shiga matsala ba sa mai da hankali wajen yin addu'a. Wannan ya sa asirin Hajara saurin yin ram da su. Daina girkin da Ummakati ta yi ba ƙaramin daɗi yawa Hajara da Amir ba, shi Amir dama ba son ganin ta yake ba. Ita ko Hajara ƙara zage damtse ta yi wajen nuna masa cewa ita ce madubin dubawarsa. Ummakati ba ta faɗin matsalar ta ga kowa, sai tafiya ta yi tafiya ta ga ba yanda za ta yi. Saɓanin Rahama da abu yana samunta tana ɗan haƙuri da shi na wani ɗan lokaci, sannan za ta fito ta faɗa don ta samu natsuwa. Yanzu haka Amir ya manta da wata shirgi wai ita Ummakati a gidan. Sannan Ummakatin ta tari Rahama da zancen tana kuka kamar ranta zai fita. Rahama ta bata shawarar ta tafi Jos na ɗan wani lokaci. Ta bar sa da Hajaran, duk daren daɗewa ai dole ya dawo ya neme ta. Sannan ta gane zancen Ummakatin tsaf, ta gano har da sakacinta, don idan da ta iya girki kuma ta fi Hajara tsafta, to dole wasu al'amuran su ragun mata. Don haka a yanzu idan ta je Jos ba zama za ta yi ba, dole ta dinga koyon girki a gun waɗanda take da tabbacin sun iya. Sannan dole ta yi yaƙi da zuciyarta wajen daina yin ƙiwuya, dole ta zama mace mai cikakkiyar tsafta. Sannan za ta gaya wa mamanta ta sa a yi mata rubutun Suratul Yusuf da Maryam a wanke a bata ta sha. Ummakati ta ji daɗin shawarwarin da Rahama ta bata, sannan ta shirya ɗaura ɗamarar tsafta da kuma iya girki. Daga gidan Rahama gidan su Hajiya Kakatai da gidan Momi, ta yi musu sallama kan za ta je Jos, tunaninsu za ta je ziyara ne.
Hakan ya sa suka dinga mata fatan kaiwa Jos ɗin lafiya. Bayan ta dawo ta haɗa kayanta tsaf ta kira Amir ɗin a waya. Kira biyar bai ɗauka ba, sai a na shida tukun ya ɗauka. Ta ja numfashi ta ce mai za ta je Jos ne duba jikin mamanta. Ya ce mata sai ta dawo. Akwai kuɗi a wajen Hajara, ta je ta karɓa idan tana buƙata. Ta ce mai ba ta buƙata tare da kashe wayarta. Dama ta yi wa direban su magana kan zai kai ta Jos ɗin. Don haka yana dawowa suka ɗunguma zuwa garin Jos ɗin. Sun kuwa sauka lafiya. Umma Katiba ta ɓoye ma mamanta komai ba, komai ta gaya mata. Nan mamanta ta ce mata ta tashi su je wajen wani malami, aikinsa kamar yankan wuƙa. Nan zai janyo mata hankalin Amir ɗin. Umma Kati ta ce mata ita har ta koma ga Allah ba za ta taɓa bin malamai ko bokaye ba, don haka kawai maman nata ta bar zancen zuwa wajen malamin. Da yake Rahama ta kira mamanta ta gaya mata komai da yake faruwa da Ummakatin, hakan ya sa maman ta je ta jawo Ummakatin a jikinta, tana koya mata girki da wasu abubuwan jawo hankalin mai gida. Saman Umakati bata damu da sallah akan lokaci ba, bare a zo wani batun nafila. Maman Rahama ta lura da ita sosai, hakan ya sa take mata wa'azi kan yin sallah akan lokaci. Ta ce mata duk matar da take sallah akan lokaci, to wallahi ta fi ƙarfin kishiyarta. Aiko Ummakati ta canza a yanzu. Lokacin sallah na yi take tashi ta yi, sannan ba laifi ta iya girki sosai fiye da yadda Hajaran ta iya. Batu na tsafta ko, yanzu Ummakati ji take ba wanda ya fi ta tsafta. Kimanin wata 8 kenan rabon Ummakati da Amir. Tunda Ummakati ta bar Kaduna, Amir ya fara fuskantar matsala daga wajen Hajara. Ashe duk abin da take mai ganin idon Ummakatin ne. Yanzu da bata nan komai sai ya ja baya. Tsaftar ta ta ragu, iya girkin ta ma ya ragu. Ji ɗin nan da take yi da shi ma ya rage. Sannan ya lura tana fita ba tare da saninsa ba. Nan zarginta ya ram da zuciyarsa, tunda dama ya san halinta. Nan kishi ya fara ɗawainiya da zuciyar tasa. Sama Amir yanzu ba shi da natsuwa, gashi tunda Ummakati ta dawo yin sallah a kan lokaci, take jifansa da addu'a kan Allah ya karkato mata da hankalinsa. Idan ko haka ne ai dole ya tsinci kansa cikin kewarta, shi ma ya rasa me yake damunsa, duk jinsa yake kamar ba shi ba. Ya rasa ya aka yi ya auri Hajara kuma me yasa Ummakati ta tafi Jos. Lokacin da yake gaya wa Abdul matsalar tasa, Abdul ɗin ba shi shawara ya kan ya riƙe ibadarsa sosai, sannan ya rage yin bacci, ma'ana ya dinga tashi sallar dare yana mai gaya wa Allah buƙatunsa. Aiko Amir ya ɗauki shawarar Abdul ɗin, tunda ya fara sallar dare Hajara ta fara fita daga ransa. Haka kewar Ummakati ta damu zuciyarsa, ganin ba zai iya ba haka ya cire kunya ya yo Jos ɗin. Haƙuri sosai ya dinga ba wa maman Ummakati kafin ta yarda ya gana da Ummakatin. Sai da ya zubarwa da Ummakati hawaye sannan ta yarda ta saurare shi. Ya fi sati a garin Jos yana bibiyar ta da rarrashinta kan ta yi haƙuri ta bi shi ta koma ɗakinta. Ummakati na son Amir sosai, hakan ya sa tausayinsa ya kama zuciyarta. A ƙarshe ta yarda za ta bi shi, amma da sharaɗin zai raba musu gida ita da Hajaran. Ya ce dama ai an kusan gama ginin da yake yi a jikin gidan Abdul wanda suke ciki a yanzu. Hakan ya ma Ummakati daɗi sosai. Dama tsakanin miji da mata sai Allah, komai dai ya dawo kamar ba a yi ba. Da a yanzu Ummakati ta share ma Amir tantamarsa a kanta, ya gane yanzu tana da tsafta sosai, kuma ta iya girki ba kaɗan ba. Dama ya san ba mai iyawa da shi sai ita. Yanzu fa Ummakati ta dawo da ƙaunar da Amir ɗin yake mata. Hankalin Hajara ya tashi matuƙa, ta ƙara komawa wajen malamin ta ya mata haɗe-haɗe. Yanzu dai ya bata wani magani ya ce ta bawa Ummakatin ta ci abinci ita da ‘yarta. Idan ta yi hakan Ummakati da Amir har abada, dan zai mata saki uku ne, sannan ko zai rayu da ‘yarta har abada ba zai taɓa ƙaunar ‘yar ba. Sai dai kash, kan Hajaran ta dawo daga wajen malamin nata, an kwashe kayan Ummakati tsaf an kai sabon gidan da Amir ɗin ya gina. Wato gidan da yake kusa da jikin Nasirahama. Hajara na dawowa Ummakati ta je ta mata sallama kan yau dai Amir ya raba musu gida. Hajara ta zaro ido ta ce, "Anto Ummakati, ban gane me kike son ce mun ba." Ta ce, "Dama na cewa Amir zai raba mana gida koman daren daɗewa. Shine yanzu da aka gama wani ginin sa can kusa da gidan Abdul, muka shirya ni zan koma a can. To dama yau zan koma, tun ɗazu ma aka kwashe kayana. Dama zaman jiran dawowarki nake yi na miki sallama." Hajara na jin haka ta ce, "Kutumar bura uba, aiko ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai taɓa sabuwa a raba mana gida ba. Yanda zan zauna a nan ke ma haka za ki zauna a nan."
Ummakati ta mata kallon banza, ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke ki shiga taitayinki, don kin ga ina barin ki ba shi zai sa ki dinga min abin da kika ga dama ba. Idan kin isa cikin uwarki da ubanki ki hana ni tarewa a wancan gidan, ni kuma na yi miki alƙawarin na bar miki Amir kenan har ƙarshen rayuwa." Hajara ta ce, "Haka kika ce? To bara ya zo ki ga ikon Allah." Aikan Ummakati ta rufe baki sai ga Amir ya shigo. Da wani ƙarfin gwiwa Hajara ta ce, "Amir, wallahi sai dai mu tare tare, ba zai taɓa yiwuwa ka bar ni anan ka kai Ummakati sabon gida ba." Hajara bata san yanzu haushinta Amir yake ji ba, don haka cikin tsawa ya ce mata bata isa ba, ta yi kaɗan. Za ta kawo masa wargi ya wani wanke ta da mari. Me Ummakati za ta yi in ban da dariya? Ta tofa wa Hajaran yawu tare da ficewarta daga gidan. Nan kuwa faɗa ya shiga tsakanin Amir da Hajara, har sai da yawa Hajaran saki ɗaya. Wannan rana kan bata ma Hajara daɗi ba. Haka ta ɗibi kayanta ta yi gidansu, Amir ko ya kulle gidansa. Dama a can sabon gidan Ummakatin, masu mata gyara Rahama da Abida da Ummi ƙanwar Amir ne, wato ya gama Masauda, su ne suka shirya mata gidan nata. Ba su suka gama komai ba sai kusan 7 na dare. Dama Rahama tana aikin tana leƙawa gidan nata don haɗawa Abdul abin da zai ci. A haka a haka har ta gama komai, don haka yanzu tana dawowa wanka te ta maɗanta. Na Abdul ɗin ya dawo ya gansu tsaf da su, abin gwanin burgewa. Shi kam dai abin yana matuƙar yi masa daɗi, yayin da a duk lokacin da ya dawo zai ganta tsaf abinta, sai faman baza ƙamshi take. Amir da Ummakati kuwa rayuwarsa a yanzu ta canja, ta yi daɗi, babu faɗa babu tashin hankali. Hajara dai Amir ya sa mota ta zo tsohon gidan nasa, ya sa aka kwashe kayanta ya aika mata da shi tare da cikon sakinta, dan dama shi bai sanya aka yi ya aure ta ba. Abdul ko shiru kake jin sa shi da Rahama, dan yanzu haka ma ɗauke take da wani cikinsa, dan tana yaya Abba ta samu ciki.